Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, barka da asuba. Ina kwana, an tashi da ya sabon sanyi wannan, ya gida? A wajen naku ya ƙoƙari kuma. To, ina muku fata alheri. Na ce malam Lala, wata tambaya ce gare mu ɗaya ko biyu haka. Eh, malam, kaman mutum ne kaman su ma wani aiki haka, su ma wani kamfani aiki. Da suka ma kamfanin nan aiki, dama in suka ma kamfanin aiki kuɗin zai kai sati ɗaya ko sati 2. Sai wani ɗan kasuwa mai canji a gehe, wani ɗan kasuwa mai canji a gehe sai ya ce to, su wancan kamfanin sefa zai baka. Sai ɗan kasuwa ya ce sai ya biya ku da canji da cadi. In san mil ne ake baku can sefa, shi sai baku san mil cadi. Eh, shi saboda sefan ya san kuɗin za su fito sefa zai samu. Saboda shi ne ya baku cadi gaba ɗaya, ya rarraba muku cadi, shi sai ya zamana. To malam, yaya ne wannan hukuncin shi? Yaya ne ya inganta ko bai? Kuma tsakanin cadi da sefan akwai bambanci. Akwai sankisan sankisan ma a saman su kowane cadi. Yanzu in ta za su yi canji sai sun ƙara za a ba su sefa. Eh, ina muku fatan alheri.
Assalamu alaikum. A taƙaice kurin kuɗi da kuɗi, kurin jaka guda jaka guda, jaka jaka 10, ba wani magana ƙari kurin akan ko bashi zai baka ko kuɗi, kurin ba a yi gaskiya. Eh, ba magana ƙari dalilin canji ba, jinkiri ya ba ƙara maka kuɗi bai halitta kurin akan inda akwai riba a cikin su.